Ga sirrin da zaka ga mai jifanka a mafarki. Na rantse da Allah, duk wanda ya ɗauki wannan sirrin yake aiwatar da shi, duk mai masa ƙulle-ƙulle, duk mai masa makirci zai gan shi ido da ido. Kuma in dai zai yi wannan, kafin ya tashi zai ga Allah wargaza shirinsa, kowaye ne. A yi sharing ɗin sirrin nan saboda manzan Allah, a yi reposting, a yi wa Annabi salati a comment, a ɗau sirrin nan a aiwatar. A daren yau da kake saurara, ka fara aikata shi a daren yau, sai ka ga wanda yake maka sirri, asiri ko jifa ko me ma a mafarki, albarkacin manzan Allah. Akwai wata aya, wa akhrajatil ardu azqalaha. Wannan ayar ana maimaita ta kafa 4444, 4444. Idan aka gama sai a yi niyya. Allah, ka yi kudurta niyya: Allah, duk wanda yake min kaza a mafarki, duk wanda yake min kaza, Allah ka nuna min shi kuma ka wargaza shirinsa. Wallahi kafin ka tashi, in Allah yadda, sai ka ga wannan abun, sai ka ga mai maka wannan sirrin ya sihirce sihircen. Allah ya tsare mu. Mun ba da shi saboda manzo Allah. Masu tambayan sabulu da hayaki na dafa'i da jalabi da buɗin harkoki, ko suna wace ƙasa ko suna wani gari, za mu iya aika musu. Mata masu tambayan, malam, ana iya amfani da zobe, mata suna iya? To shi zobe kowa zai iya amfani da shi, mace ko namiji. Kuma a duk matakin da kake, ko mace ko yaro ko babba ko ɗan siyasa, basarake, gwamna, kowa zai iya. Bambancin su shine irin aikin da ake ɗora a kai. Wallahi azim za ku ga yardar Allah. Ba wata harka da zaka shiga face ka sa hannunka sai kai nasara in dai da zoben nan. Namban wayan da za a same mu ita ce 081 45 31 5010. Allah bar mu da manzo Allah. Kuma ko mutum yana wace ƙasa, za a iya aika masa. A yi sharing, a yi wa Annabi salati a comment, a yi reposting din bidiyon nan saboda mutane da yawa ya amfanar da su, albarkacin sayyidul wujudi.